وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa da ku a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Imami Ahmad bin Hanbal da ke nan Ɗorayi Babban Gida. Mun haɗu kamar yadda sanarwa ya gabata bisa jerin gwano na lakcoci da muka faro, wanda jiya an gabatar da ɗaya a masallacin Bilal bin Rabah. Yau insha Allah muka yi alkawari za mu ɗora a wannan masallaci na Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan Ɗorayi Babban Gida, wanda yau muna 20 ga watan 10, miladiya 2025. Babban bakonmu shine Malam Abubakar Zubair Abu Aisha mai Alfurqan TV. Kuma munasabar wannan darasi, ko in ce munasabar wannan haɗuwa tamu, shine don ya zamanto muƙaddima na littafi da za a fara gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Alkaba'ir, wanda kamar yadda sanarwa ya gabata a karatuttuka da muka yi, mun yi albishir cewa malam zai sa mana littafi a wannan masallaci a ranar Lahadi. Don haka zai zamanto yau shine muƙaddima, duk da yau ba Lahadi ba, yau Litinin, amma Lahadi mai zuwa insha Allahu zai zamanto shine mafarin shiga cikin littafi gadan-gadan. Da haka muka ce za mu fara da lecture wanda malam zai gabatar mana insha Allahu. Muna sa rai halartar wasu daga cikin malamai yan uwa. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya dacar da malam bisa faɗin daidai. Muna roƙon Ubangiji abin da malam zai faɗa ya zamanto mai amfani gare mu. Malam dai ba bakon fuska ba ne ga dukkan wanda yake yawo a social media, zai ci karo da wato shafin sa mai albarka na Alfurqan TV da kuma YouTube. Da haka malam ba baƙuwar fuska bace, sai dai zai zamanto mana bako a wannan masallaci, kusa in ce shine zuwansa na farko. Da haka baya buƙatar wani dogon ta'arifi. Muna roƙon Ubangiji Allah ya kasance tare da mu da jinsa da ganinsa da agajinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Malam, falyatafaddal mashkur.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Ba shakka wannan masallaci ya cancanci wannan suna, kasancewa ɗaya ne daga cikin masallatai a jihar Kano, a ƙaramar hukumar Gwale, a nan Ɗorayi Ƙarama, wanda Sheikh Abubakar Mazan Ƙwarai malami ne masani da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi baiwa ta ilimi da kuma iya ba da sako. Kun san ba kowa aka haɗa wa biyun ba, wani ya iya ba da saƙo kuma ba ilimi, wani kuma za ka ga ilimin shi kuma bai iya ba da saƙo ba. To shi malam biyu Allah ya haɗa masa wannan. Ina faɗin abin da na sani ne game da malam, ba ina faɗi ba ne don in karya wuyan malam, kamar yadda annabi ya ce la tuqatti raqabatahu aw kama qala rasul sallallahu alaihi wasallam, ba a san yabon mutum a gabansa. To amma duk wanda ke biyar da malam a cikin ɗalibai ya san yadda malam yake da ilimi da sanin ma'anoni idan ya zo yin bayani, har kuma abin da ya kai ga wato da Allah ya sa malam ya zara takobi a wuyan 'yan ƙalaƙato wajen martani ga wannan halakakken da ake cewa masussuka. Akwai wanda ya kira ni daga wata ƙasar waje, ya ce bayanan da malam yake suna gamsar da mutane da yawa wanda da 'yan ƙalaƙato ne yanzu. Na san zai wala Allah yana biye da mu yanzu ma, dan yana bin malam sosai. Wanda da 'yan ƙalaƙato ne yanzu duk sun gane gaskiya. Allah kaɗai san dubbannan mutanen da suke amfanuwa da iliminsa. Mutane da yawa sukan tuntuɓe ni ina za su samu lambarsa. Ala ayi halin, malam wannan majalisi nasa ya cancanta a kira shi da suna masallacin al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka malam. Dinu Zahabi alaihi rahmatullah a cikin Siyaru A'lamun Nubala a ƙarƙashin ɗabaka ta 8 ya ambaci tarjamar Ibn Abdullahi ibn al-Mubarak a juz'i na 8.
Ya kawo tarjamar Abdullahi ibn al-Mubarak daga wani da ake kira suna al-Ash'ath ibn Shu'ba al-Missisi. Wannan mutum yana ba da labari lokacin da wato Abdullahi ibn al-Mubarak ibn Raqqa, lokacin da ya je Raqqa, Raqqa tana cikin Syria, tana cikin Syria, Sham, Syria da muka sani. A lokacin Harunu Rashid yana da wata kuyanga. Zuwan Abdullahi ibn al-Mubarak, yace fanjafalan nasu khalfa ibn Mubarak, sai mutane suka taru aka yi cincirundu a bayan Abdullahi dan Mubarak. Malami ne yana tafiya, mutane suna masa cincirundu. Taqatta'atin ni'alu wartafa'atil ghabra, takalman mutane suka dinga tsinkewa saboda sauri, ƙura ta tashi ta turmike. Wata kuyanga, ummu waladin ce ta Harunu Rashid, ta leƙo ta saman bene ta ce, "Waye wannan kuma?" Aka ce mata malami ne daga malaman Khurasan, Iran a yanzu, daga Khurasan, ɗaya daga malaman Iran ne. Mutane suka ya zo nan, ya shigo nan garin namu Rakka, ya ma'ana ya zo Syria. Sai ta ce, "Hadha wallahi mulku," ta ce, "Wallahi wannan shine mulki. Hadha wallahi mulku, wannan shine mulki. La mulku Harun alladhi la yajma'u an-nasa illa bi shurti wal a'wan." Wanda shi Harun Rashid sarki ne, amma ba iya haɗo kan mutane sai an haɗa da 'yan sanda, an haɗo da sojoji, sannan za a zo a saurare shi. Wannan shine mulkin da kana tafiya mutane suna binka. Kaga wannan ma yana cikin yarfa'illahu alladhina amanu minkum ma'anawiyan. Al-Hafiz Ibn Asakir a cikin Tarihu Dimashq ya ba da labari ƙarƙashin tarjamar Ata ibn Abi Rabah. Wannan kissa ce sananniya, malamai na ba da ita a cikin littafai. Misali, hatta wannan ɗan littafin Sorun min Hayatis Tabi'in an kawo kissar a ciki. Ibn Asakir ya kawo kissa shahararriya cewa Ata'u ibn Abi Rabah ya je aikin hajji. Ca akai kar wanda ya bada fatawa sai shi. A ruwayar yake cewa wa kana shi Ata wa kana abdan limra'atin wa kana aswada abdan wa kana abdan aswad limra'a, mutum da ya baki kirin na mace, bawa ne na mace. An gane ko? Abu Ishaq al-Harbi shine ya karbo wannan, ya bada wannan labarin. Abu Ishaq al-Harbi yace Ada'u bawa ne na mace, kuma ya kasance shi Ada'u yana da irin shan inna ɗin nan. Kun gane masu shan inna, za ga hannun mutum ya shagide haka, wani ma ga bakinsa ya karkace haka har ya yana zuba, gashinsa baki yan circir ba irin na Larabawa ba, ya taho kafa a shagide yana dan karkacewa. Mutane suka dare, ya zo masallaci yana nafila. A yadda kissa ta nuna cikin Tarihu Dimashq, yana masallaci, shi Suleiman ibn Abdulmalik, ɗaya daga cikin sarakunan Banu Umayya, ya ɗauki 'ya'yansa suka je wajensa don ya masa tambayoyi. Ya gama sallah kenan, ya juyo ya saurare su, sai ya juya musu baya, ba ma zai karɓi kalli sarki ba. Me kake da tambaya? Ku duba izza. Kamar zai ne a ce mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf ya zo, ya taso ya zo gidan malam zai tambaya. Kawai a ga malam ya kafa kujera ya kaura kai. Kai, me ya kawo ka? Za mu iya? Me kake da tambaya? Sai ce, yaran kai algata malam, tambaya ta kaza kaza ce. To gaskiya malam, a rayuwar magabata akwai izza, amma a yanzu ba zai yiwu ba. Tura mulkin mallaka sun mana bulala kirikiri da ƙarfi da yaji, an sa sai kawa 'yan demokuraɗiyya biyayya. Su wancan lokacin dauloli ne na musulunci. Su ma yanzu, ko a yanzu a Kano, ba ku san lokacin da sarkin Kano yake girma Malam Isa Waziri ba? Cin can lokacin Abdullahi Bayero, ku duba ku ga yadda malaman Kano suke da izza, sai abin da suka da ya kafa gidan Kadiriya a bakin gidan sarkin Kano. Darata ilimin addini. To da tura mulkin mallaka suka karya lagon addinin musulunci, aka karya daular Usman, daular Dan Fodiyo, aka rusa tasirin addinin musulunci, sai waye gari ma malaman ma ba a ɗauka su da kima. Malami kai a yau fa, ko ka ga malami tare da ɗan siyasa yana mai rawa hannu, kar ka zarge shi. Wallahi sharrin turawa ne, bayin kansa bane. Turawa ne suka lalata ilimi, suka mai da ilimi ba abu mai kima ba. Bayan da zai yi, sai dai abu mafi kyau malami ya koma gefe. Malaman da suka koyi da halayen magabata irin su Sheikh Ja'far, Sheikh Albani Zaria, a baya baya Allah ji kan Dr. Idris, wani dan siyasa ne isa ya wulaƙanta su? An jiwa Dr. Idris da kuɗi a boot ɗin mota, ya ce su maida, baya so. Wallahi haka ya kamata mu zama, haka ya kamata malamai su zama. Amma fitintunu sun yawa, Allah ka tsare mu. In ka ga malami a cikin fitinar 'yan siyasa, ka roki Allah ya shirye shi, kai ma baka fi ƙarfi ba, amma duk yanda za ka yi kaka shiga ka yi. Allah ka tsiratar da mu. Da haka a Sarki ya zo ya zauna, Suleiman ibn Abdulmalik yana tai masa tambaya, kansa a gefe yana kuma fa gashi bawa baki fa. Kamar yanzu ne ni ɗin nan yanda nake bakin nan, kawai je yana ba me ake ce masa, Ibn Salman, yari mai jiran gado, fatawa a Maka, in ma ki kallon sa in kawo da kai in ce me ya kawo ka? Bayan sun ba ya ba su amsa kalma kalma, ya ce da yayansa, "Ku tashi mu tafi." Bayan sun fita yake cewa da su, "La taniya fi talabil ilm fa inni la ansa dhullana bayna yadai." Yace kar ku sakaci wajen neman ilimi, kar ku gaji da neman ilimi, ku yi ta neman ilimi, domin ban manta irin yadda muka kaskantar da kai a gaban wannan bawan Allah ba, a gaban hadal abdul aswad, a gaban wannan bakin bawan ba. To abin da nake so in haska mana a nan shine ilimi yana ɗaukaka darajar bawa, an gane ko? Yana kai bawa matsayi, matsayin da ya isa da matsayin da bai isa ba. Ilimi shine ke daga daraja ta wanda ba dan wannan ilimin ba shi ba kowa ba ne. Kuma shine da jahilci ne ke kaskantar da mutum wanda da mai daraja ne, amma rashin ilimi yasa ya kaskanta. Sayyidina Ali ibn Abi Talib yana cewa, "Kafa bil ilmi sharafan an yadda'iyahu man la yuhsinuhu wa yafrahu idha nusiba ilayhi." Ya ishi ilimi daraja, ya ishi ilimi daraja wanda jahili ne ma ba shi da ilimin zai ce ni malami ne, kuma an ce masa malamin ka ga yana farin ciki. Wa kafa bil jahli dhamman an yatabarra'a minhu man huwa fihi. Ya ishi jahilci abin zargi, jahilin ma ba so a ce shi jahili ne. Zaka yan uwa mu dage da neman ilimi. Bari in faɗa mana a taƙaice saboda yanayin lokaci abubuwa muhimmai waɗanda za su taimaka mana wajen samun ilimi. Abu na farko shine kyautata niyya. Mu nemi ilimi dan wa? Dan Allah. Duk wanda ya kyautata niyya, Allah yana taimaka masa. Musibar da take damun mutane a yau, ina jin tsoronta, shine a yau ana neman ilimi ba dan a bauta wa Allah ba, sai dai neman shahara. Yau daga an ga wani malami ya ɗaukaka, ni ma so nake in zama irin malam wane, sai in dage da neman karatu. To wannan ba laifi ya kai hamasa dan ka samu ilimin, amma musibar shine zaman to dan ka samu matsayi kake yi. A yau bala'in da yake damun mutane, duk malami in ya zo zai ma karatu, kawai tunani yake su waye masu sauraron sa. Wallahi tallahi kar ka damu da masu sauraron ka, ka damu da wanda yake sauraron ka. Shin Allah ya ji ka, ya karɓa aikin ka? Magabata suna bala'in jin tsoron lamarin niyya. Sufyan al-Thawri, Abu Abdullah Sufyan bin Sa'id al-Thawri yana cewa, "Ma ashaddu alayya min niyyati annaha tataqallabu alai." Babu wani abu da ya bani wahala irin niyya tana mun kai komo. Magabata suna shan wahala wajen niyya, saboda duk wannan abin da muke, wallahi da ni mai faɗa da ku masu sauraro, da mai sa littafi ya biya, da mai zuwa ya koya, da mai raddi, da wanda ake wa raddi, idan niyya ta ɓaci, wallahi wuta za a tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hadisi cikin Sahih Muslim, Abu Huraira ya ba da labarin mutum uku da za a fara makamashin wutar jahannama da su. Mutum na farkon su shine mai ilimi wanda yake yi ba dan Allah ba. Za a zo da shi a ce, "Na baka ilimi, mai kai dan gode mini?" Zai ce, "Allah, na ta koyon ilimi, na karanta Qur'ani, ta'allamtul Qur'a, ta'allamtul ilma wa qara'atu fika alquran," au kama qal. Yace, "Na nemi ilimi, na karantar da Alqur'ani domin ka." Allah ya ce, "Ƙarya kake, kai ne liqala annaka qari'un faqad qil, dan a ce kai makaranci ne kuma an faɗa." Fa amara bihi ko fa umara bihi fa suhiba ala wajhihi fa yulqa fi nar, ko hatta yulqa fi nar. Sai a ba da umarnin a kama shi, a ja shi akan fuskar sa, a jefa shi a wutar jahannama. Ya Ubangiji, ka kyautata niyoyinmu. Ya Ubangiji, ka kyautata niyoyinmu. Ya Allah, ka kyautata niyoyinmu. Allah, ka tsare mu daga riya. Babban hanyar da zaka baka kuɓuta daga riya shine ka fara kallon halittu abu a komai ba. Ka tuna cewa mutane ne suna cin abinci, su kashi, su fitsari, gajiyayyu ne, ba za su amfanar da kai komai ba. Ka tuna cewa duka sun zo wajenka ne ba dan kai ba, sai dan wanda ya kamata ka yi domin sa, shine Allah. In ka sa wannan a ranka, ya za su taru a gabanka dan neman yardar Allah, kai kuma ka tsaya ka neman yardar su? Su waye su? Da sun yadda sun isa, da ba su zo wajenka ba. Ba kai ne isasshen ba, wanda ake yi domin sa shine isasshen, shine Allah. To me yasa ba za ka yi dan shi ba? Wajibi ne ɗalibin ilimi ya kyautata niyya, malami ya kyautata niyya. Abu na biyu shine malami ya jajirce, almusabara, jajircewa. Ɗalibi ya jajirce wajen nema. Musibar da take damun ɗalibai a yau, ɗalibi zai fara neman ilimi, daga ya fara jin wahala sai ya gudu, sai ya gudu, ba zai iya jajircewa ba. Shi kuma ilimi abu ne da ba a samu illa bi araqil jabin, sai da gumin goshi. An gane ko?
Wani baiti da al-Imam Shafi'i akan jingina zuwa ga Imam Shafi'i yana cewa: "Idza haja'a an-nuwamu asbaltu abrati wa anshattu baitan wa huwa min altafi shi'ri, alaysa min al-khusrani anna layaliyan tabitu bila ilmin wa tuhsabu min umri." Yace lokacin da mutane suke bacci, idza haja'a an-nuwamu, lokacin da mutane ke bacci, yace asbaltu abrati, sai in ziraro hawaye na, ma'ana nakan yi kuka. Al'abra min asma'id dam'a, hawaye ake nufi. Yace lokacin da mutane ke bacci sai in tashi ina kuka, nakan rera wani baiti. Yace wa huwa min altafi shi'r, yana daga cikin mafi taushin ko mafi saukin baiti. Baitin shine nakan ce me tamurru min umri, shin ba asara bace darare suna wucewa ba tare da wani bincike na ilimi ba, kuma ana lissafi da su a cikin rayuwata? Dan Allah ku kula sosai. Imamu Shafi'i a wannan baitin yana nuna wato ya ishi asara dare ya rana ta faɗi, dare ya gari ya waye, baka binciken wata matsala a cikin darenka ba. An gane ko? Baka yi binciken wata matsala ba. To da haka ɗalibi sai ya zama mai dagiya. Kana da dagiya da rana, kana da dagiya da daddare. Akwai kisa da ake bayarwa ta Imamu Muslim, Abu Dauda, ana faɗin a Imamu Muslim ne, ina ji malam Imamu Muslim ne ko ake ba da labarin dalilin mutuwarsa. Musulmi wanda ya ci dabino ɗin nan. To aka ce ya aje dabino yana ci, yana binciken wata mas'ala, yana jin daɗin ba dabinon ba, daɗin mas'alar, har ya ci da yawa ya lalata masa ciki ya mutu. Dalilin wannan ya ciwon ciki ya rasu. Na'am, hadisi kwaɗe tal. Dalilin sai ya je ya riƙa cin dabinon da ya lalata masa ciki, kwana yana bincike. Yanzu kun ji a cikin kisar da muka kawo, mutum ya tafi har Dimashka daga Madina don jin hadisi ɗaya daga Abu Darda. Kisoshi suna nan ta rihilatu ahlil hadith, kamar tafiyar Abdullahi ibn Unais domin jin wannan waye ma Abdullahi bin Amr ko ina ji shine ya je wajen Abdullahi ibn Unais dan ya ji hadisi ɗaya, ko kuma Abdullahi ibn Unais ya je wajen sa, sanannen abu ne. Tafiyar Shu'batu ibn al-Hajjaj Abu Bistamin al-Ataki zuwa Maka, Madina ya je Maka yana neman, ina ji Abdullahi bin Sa'ad ne ko wanda yake tambaya ɗin nan game da wani hadisi, hadisin wudu. Ƙarshe duk yayin wannan wahalar sai da ya dawo aka ce ai garin su zai koma a nan ne. Wanda ƙarshe ya ji hadisin ba ingantacce, wani sanannen abu ne. Don haka ina ba wa ɗalibai shawara a dage da neman ilimi, kuma a kyautata niyya. Kuma shi wannan ilimin idan za ka neme shi bayan ka yi haƙuri, to kuma fa sai ka haɗa da aiki kuma. Don inda matsalar take, ba wai da ka samu ilimin ka huta ba, a ai nauyi ne hau kanka ustazu. Ai daga sanda ka san wannan abin halal ne, wannan haram ne, babu abin da ya kamace ka irin me ka tashi kai aiki. Domin duk wata mas'ala da ka sani ba kai aiki da ita ba, wallahi tallahi azaba ce akan karanar alkiyama. Duk wani abu da ka sani na ilimi ka ƙi aiki da shi, wallahi nauyi ka ɗora kanka. Shi yasa daga cikin dalilai, Allah na tuba, wani lokacin nake jin tsoron ilimi kenan. Za ka yi shi, in ba ka yi aiki ba akwai matsala, in ba ka yi ba kuma Allah zai tambaye ka ya aka kai aiki da jahilci, ya ka bauta mun cikin jahilci. Kaga kenan dole mu tashi mu nemi ilimi. Da haka in taƙaice magana saboda yanayin lokaci, a kada in tsawaita muku. Khairul kalami ma qalla wa dalla, ko mu ce wa anfa. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji. Kuma kamar da malam ya faɗi, za a fara karatu na littafin Alkaba'ir na Shamsuddin Zahabi, wanda insha Allah ta'ala malam ya ce ranar yaushe ne ma, ranar Lahadi za a fara tsakanin magariba da isha'i. To magana ta gaskiya, kusan duk abin da zan karanta zami ne ta babin fa'idantarwa kawai, amma malam kun sauke littafai da shi ya ishe mu. Misali karatun Sahih Bukhari da malam yake, duk wasu hadisai da zamu ci karo da su akwai a ciki. Karatun Al'adabul Mufrad wanda malam ya fara a wancan masallacin. To kusan duk abin da zan yi babin fa'idantarwa ne, da kuma mal'ul fara, kada a bar gurin babu mai yi. Amma in banda haka, ƙoƙarin da malam yake wajen ilmantarwa ya wadace ku. To sai dai shi alkhairi baya kaɗan, kullum ana buƙatar wakilci a haɗu a yaɗa shi. Haka ne ko ba haka bane? To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kyautata niyoyinmu, Allah ya sanya albarka a wannan majalisi, ya saka malam da alkhairi. Muna roƙon Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya, ya kawo mana ƙarshen azzaluman shugabanni. A nan zan dakata.
Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari wannan jawabai masu fa'ida ƙwarai da gaske, wadda suke motsa sha'awa da abin da ya shafi neman ilimi ga ɗalibai, wanda ko shakka babu, ko ba a faɗa muku ba, kun san yanayi da muke cikin yanzu na fituntunu. Wallahi baka da matsira, baka da mafita illa ka tashi ka yi karatu a wajen bayin Allah nagari, bayan Allah da kake kyautata musu zaton salaha da attaqwa.